Wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 1 ko kuma 2 ga watan Jumada al'ula, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Nailul Autar fi sharhi Muntakal Akhbar ko fi asrari Muntakal Akhbar na al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani. A satin da ya gabata mun ƙarasa babi na farko a cikin babubuka ko kuma littafi na farko a wannan littafi, wato Kitabu Tahara. Mun yi abwabul miyah, bayan shi kuma sai muka yi babu tuhuriyatul ma'il bahar wa gairi. To bayan wannan, a cikin wannan muka karanta hadisi na ƙarshe wanda mala ya kawo a cikin wannan babi, shine hadisin Sayyidina Anas radiyallahu anhu, wanda muka ji a mu'jizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da lokacin da aka zo a yi aralla babu ruwa, sai ga annabi ya saka hannun shi a cikin abin aralla ɗan ƙarami, amma sai ga ruwa suna ɓuɓɓuga wanda ya ishi mutane da yawa, wanda Sayyidina Anas ya ce ko su 100,000 ne wannan ruwan zai ishe su. To yau kuma da ikon Allah za mu tashi babi na biyu a babu tahara, wanda babu taharatil ma'il mutawadda'i bih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala yake cewa babu taharatil ma'i al mutawadda'i bihi. Babin tsarkin ruwa wanda aka yi arwalla da shi, ruwan da aka yi arwalla da shi yana da tsarki ko bai da tsarki. Kai da jin wannan caption, wannan abin da malam ya kawo babi da shi, ka san akwai magana a kai. Za ka iya fahimtar cewa akwai magana ko alal aƙalla saɓani tsakanin malamai na cewa ruwan da aka yi arwalla da shi yana da tsarki ko bai da tsarki. Ana iya wannan shine wasu malamai suka kira alma'ul musta'malu bih, ruwan da aka yi aiki da shi. To nan shine malai kafa babi akan shi da hadisan da za mu gani ƙarƙashin wannan babi na ruwan da aka yi tsarki da shi, aka yi arwalla da shi. Malai ce an Jabir ibn Abdullah قال جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني وأنا مريض لا أعقل فتوضأ وصب وضوءه علي. متفق عليه. Wannan hadisi wanda Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ruwaito muna daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya shi Jabir yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo mini don duba ni. Wani ne Jabir, jama'a? Jabir ɗan Abdullah ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Shi sahabi ne, mahaifin shi sahabi ne. Sannan Jabir yana cikin al-mukthiruna fil hadis, waɗanda suka fi kowa yawa a wajen hadisai cikin sahabbai. Don haka yana da hadisi wajen 1554. Sayyidina Jabir. Sayyidina Jabir yana ɗaya daga cikin malaman sahabbai, wanda bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da Yana da halka, zaure a cikin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ake zuwa yana ba da ilimi, sannan kuma ana neman fatawa gare shi, shi Sayyidina Jabir. Sayyidina Jabir, mahaifin shi an kashe shi a wajen yaƙin Uhud, Abdullah, a bisa ga kuskure wani daga cikin mayaƙa na musulmi ya kashe shi bisa ga kuskure. Sayyidina Jabir, duk da abin nan nashi, bai samu alfarma ba ko dacewa ta zuwa yaƙin Badar da yaƙin Uhud. Dalili ko mahaifin shi ya hana shi, kamar da muka sani, zuwa yaƙi in dai ba kawo muku aka yi abke ba, yaƙi na attack, to sai ka nemi izini na mahaifanka. Amma yaƙi wanda za a kawo na defense, shi kan babu buƙatar izini na mahaifa. Ko su yi maka izini ko ba su yi maka ba, za ka tafi. Mun gane? To don haka bai ba shi dama ba ya je yaƙin Badar, haka nan yaƙin Uhud. Dalili kuma ya ce tsaya ya duba ƙannen shi mata, saboda Allah ya ba shi, yana da ƙanne mata da yawa. Don haka baban shi ce ya zauna ya jira, ya kula da al'amarinsu, shi ya bari ya je yaƙin. A wani hadisi ma muna ganin inda shi Abdullah yake ce ma ɗan shi Jabir, ka kula, yake mashi wasiya, ka kula da ‘yan uwanka mata, saboda ina jin cewa za a kashe ni wannan yaƙin da zan. Kuma haka ta faru. Sayyidina Jabir, Allah mashi tsawon rayuwa. An haife shi a shekara ta 16 kafin hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma bai rasu ba sai shekara ta wajen 74 ko 78. Kai kan ko da dai ya rasu yana da shekara 94. Wasu ma sun tafi akan cewa shi ne na ƙarshen sahabbai wanda suka mutu a Madina. Kun gane? Sahabban ma'aiki wanda suka mutu, ana ganin Sayyidina Jabir shine na ƙarshen wanda suka mutu a Madina. Don haka Allah mashi tsawon rayuwa. Kuma kamar da muka ce, yana da hadisai, faƙihi ne a cikin malamai shi Sayyidina Jabir ne Abdullahi radiyallahu anhu. To a nan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duba ni. Wannan dubin da Annabi ya zo mashi, an yi tafiya ne a Hajjatul Wada, bai da lafiya. Da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo tare da shi da Sayyidina Abubakar. Da suka zo tare da Sayyidina Abubakar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube shi yana cikin tsananin rashin lafiya. Kai ga wata ruwaya ma har aka ce abin nan ya somi, bai san ma zuwan Annabi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam nan sai yayi arwalla, ya ce la aqilu, ai la aqilu shay'an, ban iya gane komi, hankali na fita saboda tsananin rashin lafiya. To nan fatawadda'a, sai Annabi yayi arwalla, wa sabba wudu'ahu, ya zuba ruwan arwalla alayya, gare ni. Muttafaqun alaihi. Kun gani, yana zuba mashi sai Allah ya kawo mashi sauƙi, ya tashi. Mun gane ko? Yana tashi. Ƙarshen hadisin da nan ba kawo ba shine yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ka san bani da ɗa mai gado na, kuma bani da mahaifi, don haka shi kalala ne. Wanda ake ce makalala, wanda ya rasu babu ɗa babu uba, sai dai ‘yan uwan shi ne za su gadon shi. Ya Rasulallah, gado ya za a yi ga al'amarin gado? To a nan ne ayat can cikin Suratul Nisa ita sauka, istaftunaka fin nisa. Kun gane ko? Ta yadda za a raba gado, Allah maɗaukakin sarki ya ce ga yadda za a raba gado idan mutum ya rasu bai da ɗa, bai da me yake da suna, bai da uba. To don haka ƴan uwan shi za su gadon shi. In mace ita ɗaya ce, in ita ɗaya ce uwar shi, za ta gaji rabi. In kuma mata ne su biyu, za su gaji 2 bisa 3. In kuma ɗan maza ne da mata ‘yan uwan shi, sai a yi lizzakar misli hazul unsayin, su za su gaje shi. In akwai wani sahibu fardin wanda zai gaje shi, kamar kila in matar shi ce, sai a bata kasonta, tunda bai haihu ba, bai da ɗa, to nan sai mata a bata 1 over 4, sauran 3 over 4 ‘yan uwan shi su gaje shi. To kun ji abin da ya faru ga wannan hadisin Sayyidina Jabir radiyallahu anhu. Za mu zo ga maganar sharhi da malam yayi. Mu je hadisi na biyu. Malam ya ce wa fi hadisi sulhul Hudaybiyya. Har yau ga hadisin sulhul Hudaybiyya min riwayatil Miswar ibn Makhrama. Daga riwayar Miswar dan Makhrama wa Marwan ibn al-Hakam, da Marwan ibn al-Hakam. Nan yana hikayanto muna a sulhul Hudaybiyya. Lokacin sulhul Hudaybiyya, wannan abu ne wanda ya faru a tarihin musulunci. An yi rikodin ɗin tarihi a nan, kuma akwai darussa ƙwarai a sulhul Hudaybiyya. Me ake ce sulhul Hudaybiyya, ko ya ta faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, kun gane ko, cewa ya gane shi yana tsawafin ɗakin Ka'aba. To kada ku manta, mafarkin annabawa gaskiya ne, kuma yana cikin abubuwan da Allah ke aiko musu saƙo, kamar da muka ga mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya qala li ibnihi ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk wa qala ya abati if'al ma tu'mar satajidni insha Allah min as-sabirin. Annabi Ibrahim lokacin da yayi mafarki yake ce ma ɗan shi, ya kai ɗana, Annabi Ismail kenan. Na gani a mafarki na cewa ina yanka ka. Ka duba abin da na gani, kuma ka san mafarkin annaba gaskiya ne. Yace ya kai babana, ci gaba da abin da Allah umurce ka, kuma za ka same ni mutum mai haƙuri, ni na yarda da hukuncin Allah. To almuhim dai abin da muke son mu haɗa nan, mafarkin annabawa gaskiya ne. Don haka annabi ya yi mafarkin cewa yana ɗawafi, don haka ishara ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa gangami da sahabban shi da mutanen na ƙauye na Larabawa, duk inda musulmi suka musulunta, cewa a zo za a je a yi umra. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa gangami ɗin nan, dan koda za a yi, koda takan yiwu a Qurayshawa can in suka same su Madina, in suna son su yaƙe su, su kai musu abke. To don haka su kwana da kariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa, duk da cewa an samu wasu da suka ƙi zuwa, sai qul lakal mukhallafuna, wa'anda suka ƙi zuwa yaƙi. To almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi daga Madina zuwa Makka domin yin umra. Kafin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata wajen gari, sai ya aika Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Saboda Sayyidina Usman nuna cewa har yanzu dangin shi da yawa suna cikin Makka. Kun gane ko? To don haka ɗan dangi ne har gobe a garin Makka. Da wasu kuma hikimomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gani, sai ya aika Usman ya ce je ya gaya ma Qurayshawa waɗanda suke faɗa a ji a garin Makka cewa sun zo domin su yi umra, ba su zo faɗa ba, ba su zo yaƙi ba. Sannan bayan wannan yana kiransu zuwa ga musulunci. Kun ga wannan shi ya nuna duk damar da ka samu kada ka yi wasa da ita. Kun ga duk da cewa umra ya zo, amma ya ce ya faɗa musu wannan saƙo guda biyu: umra muka zo, ba yaƙi muka zo ba, sannan kuma muna kiran ku zuwa ga musulunci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka Sayyidina Usman da ya je samu manya-manyan Qurayshawa ya gaya musu, suka ce ai babu komi, wannan ba matsala ba ce, ka ci gaba da Aiken da aka yi abin nan, Sayyidina Usman ya tafi gidan wannan ya gaya mashi, ya je gidan wannan ya gaya mashi. To saboda ƴan uwan shi suna da yawa, sai su kuma kun ga an yi umra a shekara shi abin nan, sahabbai sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, waɗanda ba su gan shi ba suna ƙoƙarin su gan shi, da kuma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika har wa yau saƙo na uku, ya ce ka je ka gaya ma du'afa musulmi waɗanda sun musulunta amma auliyawo ɗinsu waɗanda suke da iko a kansu sun hana musu su yi hijira, ka gaya musu cewa ka ba su albishir cewa fatahi na nan tafi ba da daɗewa ba. Don haka saƙo nawa jama'a? Uku. Mun zo umra, ba yaƙi muka zo ba, muna kiran ku zuwa ga musulunci. Sannan ka je ka samu duk wanda suka musulunta aka hana musu yin hijira, ka gaya musu su yi haƙuri, fatahi na nan daga Allah ba da ma da daɗewa ba, dan Annabi ya gane shi. To sai wannan abin ya ɗauki lokaci. Da ya ɗauki lokaci, sai aka fara yayatawa a cikin sahun musulmi cewa fa Qurayshawa sun kashe Usman. Da ya qadi Allahu amran kana maf'ula. Allah yana da iko, bai gaya ma Annabi shi ba, da Allah ya so sai ya aiko da Jibril ya ce mai ba a kashe Usman ba. Amma Allah yana da hikima don a yi testing ɗin musulmi, a yi testing ɗin imanin su. Sai Allah ya ƙyale magana akan an kai ta yayatawa. Da Annabi ya ji haka, sai ya kira mubaya'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka zo aka yi ta mashi mubaya'a. Mubaya'a mi na cewa in ta kama a shiga a yaƙi za a shiga, duk da cewa ba mu zo da niyyar yaƙi ba, abinda ɗaya suka zo da shi ba abinda akan rasa ba, irin takobi da wuƙa wanda baka hana matafi da shi. Yanzu ko irin wannan masu kiwo baka raba su da ɗan abin yanka ko da dabba ta abin nan, ba dai wasu kayan faɗa ba. Sahabbai aka zo abin nan, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, ƙarƙashin wata bishiya aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Bayan an gama, Annabi ya ɗauko hannun shi ya ce wannan wa hadha anni wa hadha an Usman. Shi ma daɗa ko an kashe shi ko ba a kashe shi ba, shi ma Annabi ya san da Sayyidina Usman ya zo shi ma zai yi mubaya. Muna jin wannan? To don haka ‘yan uwa, a taƙaice wannan ita aka ce ma bai'atul Ridwan, bai'a ta yadda da hukuncin Allah. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. To kuma wannan ashabul bai'atul Ridwan suna cikin sahabbai masu daraja. Wasu malamai sun tafi akan cewa suke da daraja ta uku. Bayan idan ka ce al'ashiratul mubashshiruna bil janna, sai ahlul Badar. Bayan ahlul Badar sai waɗanda suka je suka yi bai'atul Ridwan. Mun gane ko? A daraja, a category na daraja na sahabbai. Don haka duk wanda ya je yayi wannan abin nan yana da wata daraja, radiyallahu anhum wa radu anhu. To wannan shi aka ce ma a sulhul Hudaybiya. Bayan an yi wannan, sai ga abin nan Quraisha da suka ji cewa fa musulmi ƙarƙashin jagorancin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a shirye suke su yi faɗa in aka takure su. Da aka yi wannan, sai suka kama aiko ɗaya bayan ɗaya ya zo ya yi sulhu da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka aiko, ko dai Annabi ya ƙi yadda, ko kuma saboda wani dalili ya zama ba a samu dacewa ba, sai a ƙarshe aka aiko Sahal ibn Amr al-Qurashi. Annabi yana tsinka daga sama ya gani Sahal ne, sai ya ce sahalallahu amrakum. Allah ya sauƙaƙa al'amarinku, don haka za a samu mafita. Kun ga wannan shi yake nuna prediction da sunan mutum, inda to sa'ab ne ha. Kun gani, ya ce Allah sauƙaƙa al'amarinku. Sahal ya zo aka gindaya sharuɗa kusan guda shida, kuma duka sharuɗan nan mafi yawa duk musulmi aka zalunta a fili, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri, a ƙarshe suka zama alkhairi. Cikin wannan sharuɗa, musulmi su koma, ba za su shiga Makka yau ba.
Wannan shekara. Dan abin faɗe ne ga a ce an zo ba tare da ikonsu ba, an shiga Makka da ƙarfi, su kuma Balarabe bai son abin faɗi. Don haka musulmi su koma sai next year su dawo. Na biyu, duk wanda ya abin nan ya je can ba tare da izinin waliyin shi ba, wanda yake abin nan nashi, annabi ya je can zai hijira ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya maido shi. Su kuma duk wanda ya yi hijira yana son ya dawo Makka, a bar shi shi dawo. Muka dai aka yi sharuɗa, annabi ya ce ya ji da abubuwan da suka faru da Sayyidina Ali, long story, kada mu cinye lokacin karatunmu. To wannan ita ce kaɗan daga maganar sulhul Hudaybiya. To wannan shine da aka je wannan waƙi'at, wannan ruwaya ta Miswar ibn Makhrama da Marwan ibn al-Hakam suke ruwaitowa, suka cewa ma tanakhama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai kaki, mun san kaki, yayi kakin wata nukhama, wata majina, illa waqa'at fi kaffi rajulin, face ta fada a tafin wani. Wannan me yake nuna? Kula nan jama'a. Malamai sun yi magana, wannan akwai siyasa ciki ta addini. Nan da cikin waɗanda suke aikowa na su zo su yi sulhu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda iya siyasa ta annabi da zaman abin nan psychological war, sai ya zama ana tsorata su na su san cewa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a shirye suke su mutu die ɗin annabi sallallahu alaihi ne ga annabi. Don haka in duk abin da ce ai za a yi, ba su da tsoro. Don haka dan su ƙara nuna musu cewa fa muna iya mutuwa don annabi ya rayu. In kaki annabi ya sai wani ya abin ga ya shafa ga jikin shi. Aka ce da waɗannan wanda aka aiko su sai ai su ji abin da ake ciki. Suka koma suka ce wallahi wayin ku da wannan mutane. Wallahi babu sauƙi. Majina wallahi abin nan saboda ganin albarka da abin da in ta faɗo za su ɗauke ta su shafa ga jikinsu saboda neman albarka. To kun ga wannan abin da ya faru ha siyasa ce ta addini, amma sai ka gani wai wani ma kazami ko wanka bai ya zo yana wai kaka majina, wai ana abin nan, wai da sunan wali. Kun gane ko? Wannan sai inda kake gane wannan, ai wannan abin bai ci gaba ba cikin aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai a wannan waƙiya an kai wannan abin. Kun gane ma'ana? Kuna tare da ni? To don haka wani lokaci ana yin, ana ba abin da Bahaushe ke cewa ana tauna aya tsakuwa don aya ta ji tsoro. To abin da ya faru kenan. Wannan shine ake magana nan. Shine nan Miswar da Marwan ibn al-Hakam yake cewa ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ba zai wani kaki ba na nukhamatan majina, illa waqa'at fi kaffi rajulin, face ta fada a tahin wani, fadalaka biha wajhu wa jildahu, ya shafa ma huskar shi don neman albarka da jikin shi da fatar jikin shi. Wa idza tawadda'a, in annabi yayi arwalla, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, kamar su yi fada, ba ta qataluna, yaktatiluna, su yi fada akan suna gaugawa su samu ruwan arwalla ɗin shi domin su samu albarka. Wa huwa bi kamilihi li Ahmad ibn lil Ahmad wal Bukhari. Wannan cikin hadisin da mun gaya muku na sulhul Hudaybiyya, duk wannan maganar Imam Ahmad ya kawo shi, shi ma Imam Bukhari ya kawo shi. Kun gane ko? Mun ga mun yi bayanin wannan sulhul Hudaybiyya ko? To nan mahallin shahid shine cewa nan hadisi na farko mun ji annabi da kanshi ya aralla ko? Na biyu wannan riwaya ma'a abin nan Miswar da Marwan ibn al-Hakam na cewa ɗan annabi yayi aralla. Kun gane ko? Ashe sauran alma'ul musta'mal bihi ya nuna muna suna yana da tsarki, ba najasa ba ne. Da najasa ne da annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shiru ba akan suna amfani da najasa. Shine mahallin shahid a taƙaice kafin mu kai cikin sharhi. Kun gane wannan jama'a ko? To mu je cikin sharhin malam. Malam ce qauluhu la aqilu. Can da ya ce la aqilu, bani hankalta, bani iya ganewa.
Hankalin shi ya fita saboda ai la afhamu, ban fahimta abin da ke faruwa. Wa huzifa maf'uluhu isharatan ila azamil hali aw li ghardi ta'mim. Yace nan da ya ce la aqilu, ai kamata a ce la aqilu shay'an, amma don shi kambama abu, shi nuna girman shi, kuma a yi generalizing ɗan abin ga la aqilu shay'an, ba abin da nake iya ganewa, wato hankalin shi ya tafi. Shiwa shi Jabir lokacin da bai da lafiya, kun gane, lokacin da ya ce ai la aqilu shay'an min al-umuri, ban iya fahimta komi na al'amura. Wa sarraha al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya bayyanar da wannan bi qaulihi, a can inda ya rawaito na cewa bi qaulihi shay'an fi tafsir, a cikin kitabu tafsir Imam al-Bukhari ya kawo ruwaya wadda aka ƙara shay'an, la aqilu shay'an, ban iya fahimta komai, fi sahihi, a cikin sahih al-Bukhari. Walahu fi tibb, haka ne kitabu tibb na Imam al-Bukhari har wa yau ya kawo fawajadani qad ugumiya alayya, ko da annabi ya zo da sayyidina Abubakar ya sami na saboda tsananin ciwo na suma. Waye suma? Sai na Jabir. Qaulu can da ya ce wudu'ahu, ruwan agallashi, yahtamilu an yakuna al-muradu sabba alayya ba'da al-ma'i alladhi tawadda'a bihi. Yana iya ɗauka cewa ya zuba mashi wani some part of ruwan, ba duka ba. Wa yadullu ala zalika, abin da ke nuna cewa haka, ma fi riwayatul Bukhari, abin da ya zo a cikin riwayar Bukhari bi lafzi min wudu'ihi, min litab'id. Kun gane ko? Inda ya ce min wudu'ihi, daga ruwan agallashi, kun ga ba gaba ɗaya ba kenan. Wa ya tamilu, yana iya ɗauka annahu sabba alaihi ma baqiya minhu, ya zuba mai sauran ruwan, ba kun gane ko, duka kenan. Mala ya ce wal awwal, magana ta farko, wacce ce magana ta farko? Ya zuba mai wani part na ruwan, ya yayyafa mashi, kun gane ko? Azhar ya ce ita tafi bayyana a cikin wannan magana. Kun ga irin yadda malamai ke ƙoƙarin komai jama'a sai sun kwankwance shi game da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda daraja abin, saboda anything da annabi ya magana means something. Babu yasassan magana a cikin maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? To nan mala ya ce liqaulihi fi hadisil bab, saboda abin da ya faɗa ga hadisin da aka kawo na farko na wannan babin, fatawadda'a, annabi yayi arwalla, wa sabba wudu'ahu alayya, ya zuba min ruwan arwallashi a kaina. Wala Abi Dawud fatawadda'a wa sabbahu alayya, yayi arwalla ya zuba shi a kaina. Fa innahu zahirun, wannan duka da hadisin Abu Dawud da hadisin nan na wanda aka kawo na Jabir, fa innahu zahir na wannan babin, fa innahu zahirun, bayyane ki fi annal masbuba huwa al-ma'u allazi waqa'a bihi al-wudu, wa abin da ya zuba mashi ruwan da aka yi arallar da shi, sauran ruwan. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dai in dalla ala shay fa innahu yadullu dilala wadiha, cewa ruwan da aka almusta'malu bihi yana da tsarki. Dan da bai da tsarki da ba zai zuba mashi abin nan ba. Na farko ba zai zuba mai ruwan da bai da tsarki ba, sannan kuma ba za a yi magani da abin da bai da tsarki ba, don duk abin da yake najasa ba a magani da shi. Qauluhu can da ya ce mata na khama at-tanahum, can da ya ce mata na khama, annabi baya yin kakin majina, shi ma'anar shi at-tanahum nan ya ce daf'u shay'i, tura wani abu min sadari, daga ƙirjin mutum, awil anfi, ko hanci, shi aka ce ma kaki. Kun ga mutum ya kako daga abin nan, daga ƙirji, kun gane ko daga hancin shi. Kalmomin ne yake abin nan. Wa qad istadalla al-jumhuru bi sabbihi sallallahu alaihi wasallam li wudu'ihi ala Jabir. Yace jumhur na malamai sun tafi akan zuba wadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga agallashi na Jabir, wata qaririhi lis sahaba. Kun gane ko? Da tabbatar da sahabban shi. Me taqrir? Dama me ake ce sunna? Akwai sunna qauliya, akwai fi'liya, akwai taqririya. Qauliya wadda annabi ya faɗa, babu ya faɗe ce ku yi ko kada ku yi, ko kuma fi'liya wadda ya aikata da kanshi.
Ita kuma taqaririya wadda aka yi ya tabbatar da sahabban shi akai. Yace to aikin annabi ya nuna haka, dan annabi ya yi arwalla ko kuma taqaririhi ala tabarruki bi wudu'i, tabbatawa shi da ya bar su, bai ce kada ku yi haka, bai kamata ba, bai halatta ba. Ya tabbatar da su akan tabarruki, neman albarka da suka yi da arwallan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ala taharatil ma'i, wannan yana nuna akan tsarkin ruwa almusta'malu lil wudu'i, wanda an kai amfani da shi lil wudu'i ga arwalla. Wa dhahaba ba'd al hanafiyya wa Abu al Abbas ila annahu najis. Amma Abu Hanifa da Abu al Abbas sun tafi akan cewa najasa ne. To me hujjar su? Gashi nan zai kawo mana hujjar su. Su kan jumhur, banda Abu Hanifa da Abu Abbas, su kan hujjar su shine kaɗan daga ciki su ne wannan hadisai: hadisin Jabir da hadisin Sulhul Hudaybiyya wanda Miswar ibn Makhrama da Marwan ibn al-Hakam suka ruwaito, kaɗan daga cikin su. Kun gane ko jama'a ko? To ga hujja Abu Hanifa da Abu Abbas. Minha hadisu Abi Huraira, hadisi Abi Huraira ya ce wastadallu ala zalika bi adilla ko, sun kawo hujja da wannan da wasu dalilai. Na farko, hadisi Abi Huraira bi lafzi, hadisin sayyidina Abu Huraira wanda ya tafi da lafazin la yartasilanna ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Kada ɗayanku, kun gane ko, yayi wanka a cikin ruwa, girkakkun ruwa wanda baya gudu. Kun gane ko? Ruwa wanda yake permanently baya gudu, kamar wanda aka sa a cikin birka, cikin ɗan wuri haka, kun gane ko? Wa huwa junubun, alhali yana mai janaba. Kun gane? Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im. Kada ɗayan ku yayi fitsari a cikin ruwa wanda yake girkakke baya gudu. To nan sun mai tasilu fihi, sannan bayan yayi haka kuma ya dawo yayi wanka da wannan ruwan. Me yake nuna? Sai ya nuna cewa akan ra'ayin Hanafiya da Abul Abbas cewa wannan tunda an yi hani ya nuna cewa a amfani da ruwa mutum yana da janaba, wannan janaba ta cira ta daga jikin shi ta koma ga ruwan, don haka ruwan ya zama mai janaba, a fahimta da suka wannan hadisi. Wasai'ati ya ce wannan hadisin zai zo can wajen bayani akan ruwa cikin wannan dai littafin na tsahara zai zo. Qalu, suka ce wal baulu yunajjisul ma, fitsari yana najasantar da ruwa, fakazal iktisal, haka nan wanka a cikin shi, saboda annabi ya ce ga wannan ruwaya, annabi ya ce la yaktasilanna, ga ruwaya ta biyu ya ce mi ya bulu ko, li'annahu sallallahu alaihi wasallam, don annabi sallallahu alaihi wasallam qad naha anhuma jami'an, yayi hani da gare su su biyu. Da mi annabi ya hani? Da yin wanka da yin fitsari a ina? A ruwan da bai gudana. To don haka sai ya nuna yin fitsari a cikin ruwa yana najasantar da shi, yin wanka mutum alhali yana da janaba yana najasantar da ruwa, based on mafhum na wannan hadisi kamar da suka tafi. Kun gane ko? Kun ji hujjar su ta ɗaya. Minha, cikin hujjojinsu waɗanda suka tafi akan cewa ruwan da aka yi arwalla da shi ya zama najasa, shine al-ijma'u, yin ijma'i ala ida'atihi wa adamin lintifa'i bih, zubar da shi. Yanzu ko annabi sallallahu alaihi wasallam da ya abin nan sai ya yi ƙoƙarin ya zubar da shi, kun gane ko, bai yi amfani da shi ba, ba wani amfani da ake sake yi da shi. Wa minha, daga ciki nan sai kun kula, nan dalilai ne na Imam Abu Hanifa, dalilai ne na usul, na hankali, na logic. Dan Abu Hanifa yana amfani da logic ƙwarin gaske. Yace annahu mani'un uzila bihi mani'un min as-sala, annahu ma'i'un uzila bihi mani'un min as-sala. Shi wannan ruwan da an kai amfani da shi, wanda aka yi arwalla ko aka yi wanka da shi, ruwa abin nan ruwa ruwa ne, liquid ne, aka gusar da abin da zai hana sallah da shi. Ku aje hankalin kula.
Ruwa shine liquid, aka yi amfani da shi wajen gusar da mi abin da ke hana sallah. Mi ke hana sallah? Rashin tsarki, janaba. To wannan ruwan an yi amfani da shi wajen abin da ya hana sallah. Kun gane? To don haka fanta qalal man'u ilaihi, sai hanin nan wanda yake da aka gusar da shi sai ya dawo ga ainihin ruwan. Kaga salatin najisil mutaghayyir, ga salatin najisa ay an najis al mutaghayyira. Kun gane ko? Kamar abin da an ka wanke ruwa na najasa wanda ya canza shi. Don haka shi yanzu ma'ana wannan ruwan tunda an yi amfani da shi an gusar da najasa, najasa ta komo gare shi, shi wanda yake da najasa din ya dawo mai tsarki. Kamar da ka san yanzu ruwa in ka wanke tufafi da shi, ruwa abin nan ya samu tsarki, abin nan tufafinka sun samu tsarki, ruwan nan da ka wanke tufafi da shi sun zama najasa. Shine logic ɗin da ya so ya kawo. Mala ya ce wa yujabu anil awwal, za a ba su ansa game da magana ta farko. Wace ce magana ta farko? Eh? Hadisin Abu Huraira ko la yaktasilanna ahadukum fil ma'il da'im wa huwa junub, da kuma la yabulanna ahadukum fil ma'il da'im thumma yaktasilu fihi. Kun gane ko? Shine hujjar su ta farko ko ta cewa ya nuna najasa. To ya ce za a ba su ansa da wannan bi annahu akhadha bi dilalati al-iqtirani wa hiya da'ifa. Jama'a, malam ya fara amfani da usul fiqh. Yace saboda nan Imam Abu Hanifa ya kawo hujja da abin da ake ce ma dilalatul iqtiran. Dilala abin da kun san akwai abubuwa dilalat wanda suke nuni akan abin. Kun gane ko? Abin da ke nuna hujja al-iqtiran ta idan aka goya wani abu da wani abu to ya nuna hukuncin su ɗaya. Nan da aka goya fitsari da wanka aka ba su hukunci da sai nuna cewa hukuncin su ɗaya. Mala ya ce kuma wajen malaman usulul fiqh in ba wajen su Abu Hanifa ba, dilalatul iqtiran dan an hada wani abu da wani abu ba shi ke nuna za su ɗauki hukunci ɗaya ba. Misali bai zo min nan, amma akwai misalai da yawa waɗanda za a goya kaza da kaza amma bai ɗauka me? Bai ɗauka hukunci ɗaya. Wani kawai wani lokaci mujarradul idafa ce, a mujarradul ataf, kawai atafi ne an kai, amma ba hukunci ɗaya ba ne, hukuncin total ya bayyana. To don haka wai dan an haɗa annabi ya ce kada ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwan da bai gudana yana da janaba, da kuma faɗar da yayi kada ɗayan ku yayi fitsari, bai nuna hukuncin fitsari da hukuncin wanka daban. Kun gane? Wa yaqulu Abi Hurairah, Abu Hurairah yana cewa yatanawalu tanawulan, can cikin ƙarshen hadisin ya ce zai kawo kamar sai ya ati kamar da zai zo. Don haka ya ɗobo ruwan ɗobowa, kaga idan mutum ya ɗobo ya bambanta da mi da ya shiga ciki ya yi wanka. Fa innahu yadullu, yana nuna ala annan nahyi, abin da an kai hani, inna ma huwa anil ingimasi, mutum yayi nuta, kamar mutum ya samu ruwa ƙila irin wannan na abin nan yana da janaba ya zo ya yi nuta cikin ruwan. Amma in kana da janaba ka ɗobo ruwa, kun gane, kana ɗobowa abin nan baka yi nuta ba, ka ɗobo da kofi ko da wani abu ka yi aralla ko ka yi wankan janaba, wannan ruwan da yake saura bai nuna cewa mi bai najasa ba. Kun gane ko jama'a ko? Nuta wanda ya gane abin da kani, amma ba ku gane nuta ba ko? Eh, na shekhana, mi za mu ce shekhana, mi za mu ce? Eh, ai shi ne barisa yake son yi bayani. Bari mu tambayi malam, me za mu ce al-ingimas? Eh, kundum mutum ya nutse, ya watan ka shiga cikin ruwa gaba ɗaya. Ko ga ni ta eh? Ka shiga cikin ruwa mai, kun san akwai bambanci yanzu ga baho, irin wannan bahon da ake ce mashi wannan jirgin ruwa.
Bathtub ko? Ka shiga ciki ka faɗa ka yi wanka. Ka san ka faɗa ka yi wanka, abin nan, janaba ka ta tafi inda da niyya ko? Da bambancin ka kama ɗobowa kana amfani da shi waje. Kun gane ko? Kun ga shi wancan ba shiga kai ba, kai ingimas. Kun gane? To nan shine yake magana. Wa illa, in ba haka, lama kana bainal ingimas wat tanawul farqun. In ya ce haka, da wanda anka mutum ya shiga ciki da wanda aka ɗobo duka ɗaya kine, meye ma'anar da Sayyidina Abu Huraira ya ce ya tanawaluhu tanawulan, ya riƙa ɗobo ruwan ɗobowa? Kun gane ko? Ai shine ma'anar, za mu zo ga hadisin. Lokacin mu ya tafi ko? Wa an thani, magana ta biyu, bi annal ida'ati li igna'i gairihi an la li najasati. Can da mutum dan ya gama wanka ya zubar da sauran ruwa, ko a zubar da sauran ruwa saboda akwai saura, saboda akwai wani ruwa din. Amma in babu wani ruwa, mutum yana yin amfani da shi. Kun gane? Yanzu idan ka yi aralla ba kabbar ruwan ko kai abin nan, saboda ka sa hannunka kana ɗobuwa a hankali ko wanka, ka tashi za ka yi wani buƙata, ka ɗobo wani ruwa, ba yana nuna cewa wancan ruwan da ka abin ka zubar ba, ba dan bai da tsarki ba, dan dai ka wadatu da shi ne. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu wannan ruwan idan na sha na kawo a nan, kun gane? Zuwa an jima in ina buƙata, kila akwai wani, ni buɗe wani saboda kila shi yake da sanyi ko wani abu, ko wani ya zo zan bashi, ya zo zai sha, ni ce mashi a'a, akwai wani nan. Ya nuna wannan najasa ne? Bai nuna wannan najasa ba, saboda amma inda ba wani zan ce ɗauki wannan ka abin nan. To wannan shi yake nufi. Wa an salis, magana ta uku da suka kawo hujjarsu ta uku, wace ce hujja ta uku? Cewa abin nan, a wai ruwan arwalla ko ruwan wanka abu ne ruwa-ruwa, ma'i'un ne, liquid ne, an kai amfani da shi wajen gusar da abin da ke hana sallah ko arwalla. To don haka wannan najasa, wannan hanin ya tashi daga shi wanda aka hana zuwa ga wannan ruwan. Kun gane logic din? Yace nan bil farqi baina mani'un huwa najasa wa mani'un huwa ghayruha. Yace to ainan ya kamata su bambanta, akwai abin da zai hana ka sallah najasa ne, da abin da zai hana ka sallah kuma ba najasa ba ne. Kun gane? Yanzu idan ka zo nan yanzu baka da arwalla, me hana ka sallah? Rashin arwalla. Kun gane ko? Da wanda ya zo shi kuma abin da ya hana shi abin nan a sallah saboda yana da janaba ga jikin shi, ko ƙila akwai fitsari ko wani abu mai najasa a jikin shi. Kun ga duka suna hana sallah ko? Amma ba ɗaya suke ba. Dan ita wannan rashin arwalla ma'ana ce, ba a ganin shi hissan. Kun gane? Wabil man'i bi anna kullu mani'in yasiru lahu ba'da intiqalihi hukmu alladhi kana lahu qabla al-intiqali. Kuma da hana magana na cewa wai can da suka yi magana cewa tunda wannan ruwa ne wanda ya hana sallah, yanzu najasan nan ta yi intiqali ta komo gare shi, ba shi ke nuna duk abin da ya gusar da janaba ba wai hukuncin wannan abin ya koma gare shi, kamar dai da muka yi bayani. Wa aidan huwa tamassukun bil qiyasi. Malai ce wannan qiyasi ne. Mu kula, ga wata ƙa'ida zai kawo. Na ce jama'a ku riƙa amfani da biro kuna rubuta wannan ƙa'idodi. Yace wa huwa tamassukun bil qiyasi, wannan qiyasi ne suka yi na cewa wannan hanin da ruwa ya abin da ya hana a yi sallah shine janaba, don haka janaba ta komo ga ruwan, shi wanda aka hana shi sallah ya samu tsarki. Yace wannan tamassukun bil qiyasi ne, sun yi amfani da qiyasi ne, kamar ruwa, kamar da muka kawo misalin tufafi, ka wanke tufafinka Saboda janaba, saboda wani ƙazanta, yanzu ruwan tufafinka ya samu tsarki, amma ruwan ya zama meme. To ba za ka yi wannan kiyasi shi kuma da ruwan arwalla ba, ka ce yanzu shi ma jikinka, kun gane, tunna abin da ya hana maka sallah, don haka wannan hukunci ya dawo da ruwan. Ba za ka yi kiyasin wannan arwalla ba da kiyasin ruwan wankin jiki, ruwan wankin tufafi. Ka gane ko? Yace wannan kiyasi ne suka yi, sun yi me ake ce mashi da turanci, malam? Alqiyas, analogical deduction. Yace shi kuma tamassukun bil qiyas fi muqabalatin nassi wa huwa fasidul i'tibar. Qiyasi ne an kai ijtihadi in contrary to nassi na shari'a. Me nassi na shari'a? Shine annabi yayi arwalla, kuma ruwan arwallan shi saura an yi amfani da shi ya zuba ma wani da baya da lafiya, kuma sahabban shi suna tabarruki da ruwan arwallar shi. Wannan shine nassi, ko ba haka ba? Ku kuma wancan baku da nassi, amfani kun kai da hankali. To shi kuma ka'ida nan ga ta nako rubuta da ka'ida shine la qiyasa ma'an nassi, la qiyasa ma'an nass. Babu qiyasi in dai ga nassi na shari'a. To duk wani qiyasi da zaka yi, wani amfani da hankalinka da zaka yi, babu shi. Inda zaka ji qiyasi na farko, source na musulunci shine alqur'ani. Na biyu sunna, ko kuma ka ce na biyu na farko su ne alqur'ani da sunna, sai secondary sources. Su wannan guda biyu su ne primary sources, qur'ani da sunna. Secondary sources shine me? Ijma'i. Kun gane ko? Bayan ijma'i sai alqiyas, wasu na kawo alqiyas ko kuma al-ijtihad. Kun gane ko? Duk da cewa wasu irin zahiriya ba su tahi akan alqiyas shine na uku ba. To yaushe ne zaka ba da priority ga wanda yake da daraja ta uku, ka bar mai daraja ta farko? Ba zai yi ba. Wanda yake daraja ta farko shine alqur'ani ko hadisi. To hadisi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla, ya zuba masa sayyidina Jabir a jikin shi, bai da lafiya ya tashi, ya nuna wannan ruwan yana da tsarki. Hadisi ya ce a annabi idan ya aralla, sahabban shi suna gaugawa wajen amfani da ruwan arallar shi don su yi me? Su nemi albarka da wannan ruwan. Wannan shine nasi. To ya za ka ɗauko muna magana ta hankali, shine kiyasi, ka ce in dai ana wanke tufafi wanda suke da najasa, yanzu tufafin nan zai zama yana da tsarki, ruwan da aka yi amfani da shi ya zama najasa, don haka najasar tufafi ta koma ga ruwa, shi kuma tufafi ya zama mai tsarki. Haka yake kai ma in ka yi arwalla, lokacin da ka yi arwalla baka da tsarki, yanzu ruwan nan da ka yi arwalla ya zamo kai yanzu ka samu tsarki, shi kuma najasa ta dawo ga. Kun gane wannan kiyasin? Kun gane jama'a ko? Malam, magana ta shiga? Ta shi ne yake nuhi da duka shi ne wai wabil man'i min anna kulla mani'un yasiru lahu ba'da intiqali al-hukm allazi kana lahu qabla al-intiqali. Wa aidan, bayan yayi wannan magana cewa aidan kuma ƙari, bugu da ƙari, maganan nan da kuke yi ƙiyasi ce, kuma yadda ƙa'ida take shine fasidul itibar, ba a ko kula da shi, bai ma iya muƙawama da shi, dan la qiyasa ma'an nassi. Kun gane? Wa yalzamuhum aidan tahrimu shurbahu wa hum la yaquluna bihi. Yace in ma suna son haka, to su ce kuma bai halatta ma a shagon kuma. Kuma ya ce ba yanzu tun za su ce haka ba. Yanzu ruwa da kai a galla kana ɗobowa, ruwan da ya saura ba wanda ka abin nan ba, in buƙata ta sha ko na aiki ya faru, za ka yi amfani da shi? Za ka yi. Babu wanda zai cewa ba za ka yi sha ba. Dan in ka ce haka ne, annabi to ya zuba ma wani, kun gane ko? To wannan kenan. Sauran minti nawa jama'a? Eh, lokaci ya yi, gashi ba mu gama babin nan ba, amma kada ku damu, insha Allah mun dai gane karatun na yau ko? To mun ji wannan hadisi, insha Allah idan muka dawo wani sati Za mu abin nan, za mu yi abin nan, za mu ci gaba. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure lashe cikin zukata. Kafin kiran sallah, in malamin mu na nan, in akwai ƙarin bayani insha Allah, tafaddal. Ko da yake a bari a yi kiran sallah, insha Allah akwai ƙarin bayani sai mu ji daga malam kafin kuma tambaya. Ina ga sai a yi kiran sallah ko? Ko kuma ya kuke ganin mintin mu nawa yanzu? Mai 55? To shikenan. To yanzu sai a yi kiran sallah, da baya sai mu karɓi tambayoyi insha Allah. Bismillah.